A wannan mako da muke a ciki, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da wasu daga cikin gwamnonin jihohin ƙasar nan za su cika kwanaki 100 kan kujerar mulki. Shugaban ya aiwatar da wasu muhimman sauye-sauye tun bayan rantsar da shi a ranar 29 ga watan Mayu shekarar 2023. A kuma ranar shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ci sanar da cire tallafin man fetur, wanda ya zama ƙalubale ga 'yan Najeriya da kuma ita kanta jam'iyya mai mulki ta APC. Sai dai matsalar na ƙaruwa ganin yadda har zuwa yau ba a shawo kan matsalar ba, duk da shafe sama da watanni 3 kan karagar mulki. A wani ɓangaren kuma, gwamnoni da wasu muƙarraban gwamnatin Bola Ahmed Tinubu na ganin cire tallafin shine mafita. Kaso mai tsoka na al'ummar Najeriya, musamman talakawa da ƙungiyar ƙwadago, na ci gaba da ƙyamatar cire tallafin man fetur da ya jawo tsadar rayuwa, hauhawan farashi da kuma tsunduma al'umma cikin ƙaƙanikayi. Dimokuraɗiyya TV ta jiyo muku wasu daga cikin ra'ayoyin 'yan Najeriya.
Kaga dai abubuwa ne guda huɗu wanda ya samu mutanen Najeriya, musamman mutanen Arewa. Abubuwan nan guda huɗu, sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abu na farko, aka samar da rashin tsaro a Najeriya wanda ya karya tattalin arzikin mutane na Arewa, ta hanyar fatauci da ake daga jiha zuwa wata jiha ya gagari mutane. Ba fita daga cikin wannan ƙangin ba, sai aka wayi gari kuma an zo an ce ma mutane lockdown COVID-19. Wannan COVID-19 ne ya ƙara karya tattalin arzikin mutane. Ba a fita daga wannan ba, aka zo aka ce canjin kuɗi. Canjin kuɗin da ya zo ya dulmiyar da mutane cikin rami. Yau mutane na cikin ramin, ana tsaka cikin tsaka mai wuya. Kawai sai aka zo aka waye gari aka zo aka ce an janye tallafi ɗan fetur nan da ake sha. Yau wannan wahalan fetur da ake ciki ya jawo mutane suna tafiyan ƙasa, an koma baya, back to square zero in ji Bature.
Gaskiya abin da wannan gwamnati ta ɗauko, wanda muke ji da kuma wanda muka gani, muna mata son barka da fatan alkhairi. Kuma game da movement da wannan gwamnati take yi na ayyukan da aka fara ba a ƙarasa ba da kuma ayyukan da ta ɗauko nata na kanta.
Duk da dai mun san mutanenmu sun yi zaɓen akan wani dalilai na in ce taliya aka ce ta yi zaɓe, suka yaudari mutanenmu, su ma sun yi alawadarai da wannan abin da ya faru.
Suwa kenan?
Su talaka ba, kuma gashi shi ya zo yana kuka.
Kuma ga su suka zaɓe su.
Eh to, su suka zaɓe su lokacin da Buhari ke mulki, kin ga a lokacin ai shi surfe yi, wannan kuma gashi yana niƙa.
Sabuwar gwamnati tana tafiya daidai da gwargwadon yanayin abin da ta zo ta taras da shi a wannan tsohuwar gwamnati da ta shuɗe. Mu dai muna ma wannan sabuwar gwamnati fatan alheri ga ayyukan da ta sa a gaba na ci gaban ƙasa gabaki ɗaya. Misali, kaman abubuwan da suke wakana na wannan tallafin cire man fetur da aka yi. Kin ga an cire tallafin man fetur, 'yan ƙasa da dama mu da muke ƙasa mun shiga cikin wani yanayi. To mai girma shugaban ƙasa ya ba da tallafi, fatan mu Ubangiji Allah ya sa tallafin ya isa hannun mabukata, talakawa waɗanda su ne nan mabukatan tallafin da suke ciki.
Wannan sabon shugaban ƙasa, muna fama da wahala, matan aure ma ga su nan fita suke suna zinace-zinace kafin su ci abinci.
Gaskiya tsakani da Allah, ni a ra'ayina babu wani abu da aka yi wanda yake akan daidai. Saboda abubuwan da muke gani, ƙasar nan tana ƙara ci gaba ne kawai da ta'addanci. Kuma kullum duk wanda kika sani in dai talaka ne yana cikin ɗarɗar da fargaba, abin da talaka ma zai kai bakin shi yanzu ya fi ƙarfin shi.
Duk da dai wasu daga cikin sabbin tsare-tsaren gwamnatin ana sa rai za su iya kawo sauyi da kuma ci gaban tattalin arzikin ƙasa. Hauhawan farashin dala na daga cikin manyan ƙalubalen sabuwar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Ta iya yiwuwa ma hauhawan na daga cikin dalilan da suka sa wasu daga cikin jihohi suka tsaya cak. Cika kwanaki 100 ya zo daidai lokacin da kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta sa ranar yanke hukuncin zaɓen shugaban ƙasa wanda jam'iyyun adawa suka shigar kan ƙalubalantar nasarar shugaba Bola Ahmed Tinubu. Ƙarshen rahoton kenan, Jamila S. Aliyu, Dimokuraɗiyya TV.